Duka dai wannan na zuwa ne a ƙoƙarin da yariman ƙasar mai jiran gado Muhammad bin Salman yake yi na ganin ya zamanantar da ƙasar a idon duniya. Wasa na farko da za a fara yi na 'yan mata da suke sama da shekara 17 a duniya, wanda za a bayar da kyautar dala 1,333, za a gabatar da shi ne a biranen Jidda, Riyadh da kuma Dammam, cewar hukumar wasanni ta ƙasar a jiya Talata. Rahoton na AFP ya naƙalto hukumar ta wasannin tana cewa ƙaddamar da gasar zai kawo ci gaban wajen mata a ɓangaren wasanni, kuma zai ƙara wa matan ƙasar daraja a idon duniya ta fannin wasanni. Wannan dai wani ci gaba ne da matan ƙasar suka samu a ɓangaren wasanni tun bayan cire dokar da take hana mata shiga filin buga wasan ƙwallon ƙafa da aka yi a ƙasar a watan Janairun shekara 2018. Ƙasar dai ta Saudiyya tana da tsohon tarihi wajen sanya wa mata tsauraran dokoki waɗanda suka haɗa da hana su harkoki a fannin wasanni kwata-kwata. Dai a wannan lokacin ƙasar na ƙoƙarin ƙarfafa fannin wasanni na mata a faɗin ƙasar da ma duniya baki ɗaya. Yariman ƙasar mai jiran gado Muhammad bin Salman ya kawo sauye-sauye da yawa a ƙasar waɗanda suka haɗa da wasanni da kuma mawaƙa na Turawa suna shiga buɗe wuraren sinima da kuma cire dokar hana mata tuƙi a faɗin ƙasar. Barkanku da zuwa tashar Jaruman Kannywood T&K da ke jihar Kano da ke Najeriya.
Inna lillahi